Kawai ki je ki same shi. Da kin ji motsin shi ma ki fita ki je ki same shi. Ku zo a yi zance yanzu na ga wanda ya cancanta ya dace da ki. Amma da ai shirme ne. Ehe. Na ga miki ko? To, da kin ji motsin shi yana magana kawai fita ki je ki same shi. Ku je ku yi magana.
Habiba, shiga ɗaki.
Yawwa. Kaji zance. Ya kika kare ni? Ya kika kare ni? Kina wani ɓata rai a wofi, wallahi ki ɓata rai a banza ne. Faɗa mun abin da zaki faɗa mun.
Yanzu mai gida, a ce dai ka biye wa son zuciya, wannan ai karanta ce. Ka zama gajere, ka zama baka da gemu, ka zubar mana da kima da mutunci a garin nan. Yarinyan nan ka gama ba da ita. Aure akan aure ai haramun ne. Ka karɓi kuɗin wayan nan da ka zama dattijo mana. Aba da Allah.
Kin gama? Wannan akwai mashiriciya. Duk inda magana yake, shi yasa dai kawai ne na kwanta ne na tsau sai na fahimta sunan ki Sa'a, mai sa'a. To amma dai ke sa'an ce, sa'a ko na gurin mu. Kin ji ko? Yaro dama aka ci in za a yi aure a yi bincike. A yi bincike ba mu muka faɗa ba. Malaman suka su ma malaman ba su suka faɗa ba. Ko gaskiya ake bi, na je na bincike yaro dai kakarsa mai ya ce wancan da kike magana za a yi da shi. Mai ya ce kawai yanka ba sa yi. Babban kakan nasu daga kai yake tsuntsu ya kalle shi kawai ya haɗe ya wuce ga tsuntsu ya faɗi gasashi a ƙasa ya bushe bai da jini. To sannan mu ɗauki yarinya mu je mu kai ta, mu ɗauki momi mu je mu miƙa ta a gidan. Ba zai yiwu ba.
Gaskiya mai gida wannan zance kawai san zuciya ne ya ja wannan magana. Har kake neman kai wa yaron nan kazafi. Kake ta wani bai da asali bai da waye-waye saboda ka hangi guri. To mai gida abin da kake so ka ɗauko ba mai bullewa ba.
Ba mai bullewa ba menene? Duk abin da zaka nema a duniya ake neman shi ba a lahira ba. Aljanna ma zaka samu daga duniya zaka nema. Ya kake mana wannan magana ke wanda ni shasha kamar san komai ba. Yanzu wannan da ya fito billahi idan wannan yanda ya mana waje waje da nake gani arziki dai a duniya mun gama ta. Kuma ita ce abin nema. Sai mu dinga gina masallatai kawai a ta sallah mu muna samun riba. Kina na kina hauka. Rijiyar kankare sai na guda 40 a nan sai an gani kowa ɗibi ruwa na samu lada. Har lahira ba da dinga samu ba kenan. Kina shirme. An ce na aure ki sa'a in ta riƙe wai sa'a na yi sa'a. Ashe sa'a ba nan ba ne. Sa'a na wurin mami. To in kin kwanta da haka ke ma ki bi wancan sa'a. Ki wuri mata da wannan sunan na kira ki na sa'a. Ka ji wani magana? Mami da ya zo fita ki je ki gan shi ko gaisa. Na tuni na ba.
Haka za a kare mai gida.
Ba fa zan shi wannan biyan ba fa. Wallahi ba zan sha wannan mai kukan ba. Na ga zo ki ɗauke ta. Kai
Ai wajen kwadayenka dai Allah ya yarda sai ka ja a kanka matsala tunda kai dai son zuciya ne.
Ke ce. Magana ke?
A ni ba magana nake ba.
Gaskiya na yi babbar sa'a da na samu mace mai kyanki, ga ki da kyau, ga ki da tsafta, ga iya kwalliya, ga iya tafiya. Ai ni ba abin da zan cewa Allah sai godiya.
Dan Allah ni ka bar zuga da yawa, ka bari sai mun yi aure tukunna.
To in ban zuga ki ba zan zuga. Kin san ke riga kin yi ne kuma dole na yabe ki. Ni ba barka da yamma.
Lafiya kalau.
An yi ni kalau.
Lafiya lau.
Ya gida?
Alhamdulillah.
In same ku lafiya?
Lafiya kalau. Madalla. Kai.
Na'am baba.
Yawwa abin da nake so da kai ka turo mun tsohon kamalar Sadi. Ka turo mun shi. Mu zo mu yi magana da shi saboda na gaji da wannan zancen da ake kullum. Ni ba ba injin nika na kafa ba. A ce kullum kuna ƙofar gidan nan, kullum sai an zo an yi zance a ƙofar gidan nan. To ba a haka da ni. Ko baka ji ba? Ba a haka da ni. Ka je ka turo mun tsohon ka in ya so muka tsaye da magana mai kyau. Sai in ba da ranar da za a ringa zuwa.
To na ji baba. Dama ni ma baba yanzu karatu nake yi ne. Nake so in dan kammala karatun nan da shekara 3. Idan na karasa karatun zan zo a nan gida ina da fili wanda aka dan yankan muni zan yi ko gida ko ɗaki ɗaya ne haka. Idan na gina nan da shekara 3 in ya so sai in zo sai a turo sai a yi magana.
Indo?
Na'am baba.
Shige ciki. Shige. Sai Ka nan da shekara 3 in ka gama karatu, ka gina ɗaki a cikin gidanku, kafin ka zo ita kuma tana nan a zaune. Nan da shekara 3 ko?
Ayin Allah ne.
Eh, yin Allah ne, na yadda, na fi ka na kai, na fi ka sani. Na fi ka sani. Abinda nake so da kai, ka je in ka gama karatun, ka gama gina ɗakin a cikin gidanku tam. In ya so inda rabanka sai ka dawo, sai a zo a yi da kai. In kuma babu rabanka, shi kenan ka je ka nemi wata albama alheri. Je ka.
Baba tana so na fa baba.
To za ka nuna min kafi ni santa ne? Ni da na ba na santa na haife ta, kai kar ka mai iskance
Ni ma ina ƙaunar ta fa baba sosai.
To ne kuma kinta nake, kai tashi ka bani guri. Tashi ka bani guri. Tashi. Za ka ja da ni kenan. Kai wallahi zan mare ka. Kaga tunda na kama sunan tsohonka ya kamata ka daraja ni. Ko ban kama sunan tsohonka ba, ai gurin ƴata ka zo. Kai. Je ka. Dai. Wannan mutumin.
Akwai matsala.
Wai amini na, meye matsalar ne? Allah na tuba kake akwai matsala.
Yawwa, ka san shi abokin kuka ba a ɓoye masa mutuwa.
Kware.
Kuma ita ranar wanka ai ba a ɓoyen cibiya ko? Ka gane in ji Hausawa. Masu karin magana.
Eh, suka ce ranar wanka ba a ɓoyen cibi.
Kana ji na?
Ina ji.
Wata yarinya na hango kuma nake santa.
Baka dai.
Ka gane?
Na?
Wata yarinya na hango nake santa. Ta daban. To amma in an tashi ana magana za a tura. Ni fa babanmu ya tsufa.
Kaka kunyata mazi.
To ga tsufa, ga talauci, ga rashin kwarjini.
Wallahi
abin ne mai yawa. Shi yasa fa har kullun kaga mu yanzu da na gaba ake gane zarfin ruwa. Tun suna da ƙuruciya ba a tsaya an wa kai abin nan tanadi ba. Ga tsufa ya zo.
Ina da mafita. In dai za ka yadda da mafitar da zan ka, ina da mafita.
Me?
Akwai gogaggun dattawa 'yan duniya, 'yan birni da suke zama nan mazaunar Masa'udu.
Saboda Allah fa.
Qur'ani. Hayar su za mu ɗauka, mu ɗauko hayar motoci, mu daddanka musu ɗan wani abu, mu ce ga buƙatar mu.
Kana ganin ba za su ba mu kunya ba?
Wani kunya? Su da ma sana'a su kenan, haya ake ɗauka su. Dattawa ne daga karta sai lalawa.
To abin da nake so da kai, ka je a yi lissafi tun daga kan ₦1 har zuwa ₦100,000. Yawwa, zan iya ragargaje ta in gaya ma.
Allah.
To me wani abu ne ni?
Haka ne.
A Kai akan fa biyan buƙata rai ba a bakin komai ike ba.
Yar uba.
Zaman nan da ne a birni ba abin da ban gani ba. Na ga an yanka, na ga an kashe, na ga an tsara, ba abin da ban gani ba.
Kaji ko na raguna
dan mutum ma, ha? Buge mutum yanzu wani abu ne?
Dan mutum?
Eh?
Aka ce
kai har kuɗin jini na ci.
La ilaha illallah
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Zuciyata a kekeshe take nan da ka ganni.
Allah isa alherin da kai min ba a kuɗin jinin ba ne.
Ha. Duk kuɗi na na jini ne.
Baba.
Da gajiya. Ya gajiya.
Inda zuwa.
Ya yara.
Alhamdulillah.
Madalla. Madalla. Lado yana nan ne?
To ai ni tukuna ban fahimce ka ba ai.
Eh.
Ban gane ka ba.
Okay, eh gaskiya ne. Ni ne mai gidan Lado ai.
To.
Ni ne mai gidan gona.
To ya faɗa ai.
Alhamdulillah.
Wallahi.
Na'am.
Yanzu dai baya nan.
To.
Dan ni kimanin yau ina yin kwanaki 3 kenan a jere.
Na'am.
Ne ban ma ko gidan masa ban gani ba gidan. Baya nan. Eh, baya nan.
To ba damuwa, baran koma.
Lafiya ne.
A lafiya lau.
Lafiya kalau.
Eh, lafiya lau.
To baya nan.
Baran koma gidan gonan sai in saurare shi. Ko Allah zai kashi.
To iya ku sai ga masa.
Ba matsala ba.
Insha Allah sai ka sai shi kawo.
Ba matsala ba damuwa. Baba? Ga wannan dole ai ce fa ne.
Alhaji.
Karka damu.
Na gode.
Na gode.
A sauka lafiya.
Na gode, Allah ya sa.
Zan ga masa insha Allah.
Ba damuwa, ba damuwa.
Sauka lafiya.
Ba damuwa, Allah ya sa.
Da farko zan ce muku salamu alaikum. Gaisuwa irin ta addinin musulunci. Ko da kuka ji ana ce min nasara to ni musulmi ne. Yawwa. Saboda haka abin da yasa kuka ganni haka na yi zama ne ba a nan kusa ba. Yawwa, na ɗan ƙetara ƙasashen duniya. Yawwa, na shiga Switzerland, na shiga America, na shiga South Africa, sannan kuma na shiga Thailand. Eh, sannan kuma duk da haka ni ɗan gungun ne.
Wata ɗan ina da kwalabe.
Dan gwangwan. Yawwa, nakan siya tsofaffin abubuwa mu je mu kai su gidan ƙarfe a narka. Yawwa, bayan haka kuma ina yin bidin. Dan bidin ne ne.
Me kuma bidin?
Bidin ma'ana irin motoci na ƙasar waje kai dangwale sai a tafa a ɗebe Yawwa, sai a shigo da to ɗan rigigimin da duk kowanne a shiga an haye lafiya kalau, yanzu babu da bashin kowa.
Shigo da su.
Kace ka je Faransa ka yi zango zango.
Eh. Zango zango fallan na ba.
Eh, haka ne, haka ne.
Tunda muka ganka da Liti duk ba ma sai kai dogon bayani.
To Saboda haka wannan shi kuma amini na ne, tare muka taso da shi. Yawwa. Eh, to da dai zaman wallan ƙasashe to dole da ba za ka yi wannan mafari ba. To shi ne muka ce bari mu zo mafarin mu saboda tushe. Kar ka je ka auri mutumin da ba yaran ka ba, a zo a dan samu matsala wajen bisa yau wajen cikin sa ko kashen gene. Yawa, to shi ne dalili. Eh, shaguni shaguni, eh, mu mace ka ce shaguni kenan, eh, abu da gaskiya kenan shi ne shaguni, eh, ai yaran Switzerland ne. Shine shaguni. Eh, wai shaguni tushe kenan. Yawa, saboda haka su ce to shi kenan bari in shigo cikin garinmu. To shi ne sai na ga yarinyar da nake so. To ni gaskiya mahaifina akwai tsufa, ga talauci, ga ba kwarjini.
Eh, da na gaya ma waɗannan gogaggun 'yan duniya ne, su ma sun yi zaman abedi.
Gayan masa Liti.
Daidai ya ji ba.
A tun da ka zo da Liti ko Cikin sauƙi.
An gama.
Faka faka faka, za ku yi magana da faka faka.
To muna jin ka.
Allah ya daɗa muku girma.
Amma ya ƙara mana girma.
Ya ƙara muku girma. Magana ce ta aure. Don wannan karin magana ce ta rayu sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To shi isa kuma kaga na saba zuwa duk sanda za a yi harkar fita kunya in kira wai ku ƙara a samu ɗan wani abu. To shine na ce sai ku shige gaba a matsayin ku ne iyayen nashi, sai a samu a ɗan daddanka muku ɗan wani abu.
To kaga in dai akan sunnar raya manzo ne sallallahu alaihi wasallama, ko ba kwabo mu je kawai.
Za a je. Shi ka san ai lada biyu ne. Kuma dole kowa ya so lada.
Haka yake.
Kuma ladan nan za mu samu a duniya, mu samu a lahira.
Kwarai kuwa.
Ko ba haka ba?
Haka ne, haka ne.
Kuma dan lada aka sallah.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
In ko ba lada ba a yi ba.
To Abin da nake so mun ji duk kuma mun yarda da duk abin da suka zo mana.
Kwarai.
Amma ni ba zan je musu in shige musu gaba akan magana harkar aure akan ₦1,000 ba.
Kaga ku dakata. Dama ba a kyauta za a yi ba. Zan ba da kuɗi.
In sun amince sun yarda tun daga idon Liti an zo da shi shine idon mu. Ka gane? Sai dai a bamu bugun Abuja uku uku.
Kai dama haka kake, bari in gaya ma an sha yi ma tasau da kanwarka, an sha ganin ku kun zauna, amma tun da nake ban taba zuwa na gaya wani ba.
To ai ne da gode wa Allah, kai ta san kan ne tsakanin na ni da kai. Kai ma sha ganin ka da yayanka.
Allah ya Kai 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 kai.
an farki.
To wai me wannan ne tole tole? Kun zo ne kan musula a je wajen ɗaurin auren nan. Mu je ko kuma a'a kuna so ne ku mana wani bincike.
Ka ƙyale shi kar ta san kar
Alaji. Ji ba komai. Za ku ji bayani daga gare shi.
To aka za a bayar.
To hakan za a yi?
Amma za mu zuba mai fa.
Eh, za ku zuba mai mana a jiyunku, amma ba ka san ba ko?
A ba ka san ku ba.
Ai ni matsala na da kai, kai ga kana tare da shi za ka
Ni abin da nake so da kai ka fuskanta shine. Al'amarin in aka ce ma yau aiki ne na lada.
Ne.
Ko da ba ko ɗari sai ka je ka yi shi.
Ai ni ma ba Ni ma ba ce ma na yi ba zan yi ladan ba, amma na ce ina son in yi ci biyu.
sunna ce za a raya.
In samu ladan a duniya, in samu ladan a lahira.
A ƙwarfan wallahi hamu kwanakin baya a ƙwarfan fu aka taso shi. Ca ake kwarto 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 Ya cire saura kirka Allah dai tsare.
Wa?
Kai baka san labarin ba, wani ne dai ya zo da wuka. Da ya zo da wuka mutumin ka ya je karɓar wukan sai ya ga yayo kansa sai ya ware. Amma da ana zaune sai ya ringi cika baki.
Shi isa nake ce masa ya tsaya ya zo waje na in ringa tsima shi ina bashi maganin tauri saboda gaba.